Nan cikin dajin Allah ta'ala muke. Wai, ɗan jarida na ganin abubuwa. Allah hidda mu lahiya.
Waɗanda suka tsira daga mummunan harin da 'yan ta'adda suka kai a unguwar Mantau da ke ƙaramar hukumar Malumfashin jihar Katsina sun buƙaci gwamnatocin tarayya da ta jihar Katsina ta kai musu ɗauki domin kare su daga munanan hare-haren da ake kai musu. Mutanen garin na Mantau sun kuma tuna cewar ko shekarar da ta gabata sai da 'yan ta'addar su kashe musu mutane 20, wanda kuma hakan ya sake maimaita kanshi a wannan shekarar. Daga cikin mutanen da suka rasu a cikin harin na 'yan ta'adda a wannan shekarar, alƙaluma sun nuni da cewar ya zuwa yanzu mutane 50 ne suka rasa rayukansu sakamakon wannan hari na 'yan ta'adda na ranar Talatar da ta gabata. Wakilinmu ya kalato cewar harin ya rutsa da mutanen yayin da suke gabatar da sallar asuba.
An kashe uwata, an kashe yana, ga gidan nan an zo an kona jama'a, matan da ke ciki an zo an kashe su, an zo an kashe su. Ni yanzu zara'ar da aka ban mun ma ni ba wani abu ke akwai me zan iya ma ni da su yanzu. An kashe, ka duba duk hilin gidan nan yanzu nauyin nan ya dawo kaina yanzu, ya zan yi da su? Ni ko ba wani abu ke akwai ba. Akalla ƙasar sun wake magana 100, wake magana 100 ma yanzu, wake magana 100 banda wanda aka da su.
'Yan ta'addar waɗanda suke ƙarƙashin jagorancin kasurgumin ɗan ta'addan nan Mustapha Babaro da ke gudanar da ta'addancin shi a ƙaramar hukumar Kankara da wasu yankuna na jihar Zamfara. Dama ya sha yin alwashin cewa zai kai hari a garin na unguwar Mantau. Mutanen wannan gari sun yi kuka da hawayensu kuma suna cike da baƙin ciki da juyayin irin wannan mummunan hari da 'yan ta'adda suka kai, wanda ya ja asarar rayuka da dukiyoyi da kuma ɗaukar kusan sama da mutum 100 suka yi awon gaba da su a cikin daji.
A taimaka mana, a taimaka wa rayuwarmu, saboda an yi mana kashe-kashe ga su nan da iyaye da 'ya'ya da ƙanne, duk ga su nan ba mu da komi. Kuma wa'annan na daji da aka kai su ba mu da kuɗin da za mu an so su.
An kona gidaje, an kona mutane,
an kashe, an taimaka wa rayuwa kuɗi kenan da an zo sai an yi mana da rayuwa.
Sadda za a yi cikin masallaci an karar da
Saboda Allah wani laifi muka masu wanda suka ƙi jinin mu.
Taimaka wa rayuwarmu.
Haba jama'a, an kashe mana iyaye.
An cewa ta damuwa ta dame ni. Allah bai kashe ni ba, dangi an kashe, yaya an kashe, sai mata ga sunan zina kaf ɗin nan wurin kanan bai su da iyayana ne, ni aka sa gaba. Sai wa'annan maza na rasa uwata mahiya, ga wasu an tangada da sun kai 200 da inda aka zo mana boyo da abin an kwashe an ta daji da me abincin da za mu ci nan kai dibi ciki na sai da zan yi yaro. Eh, to ai mu in kashe mu za a yi gaba ɗaya, a zo a haɗa gidan nan a kashe tunda ba a san mu. Ba a san mu. Shiga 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 ta kai 8. Eh, dauriya ake, dauri ake, mazan nan sun daure, sun daure, wani ma zuciya ta kashe.
Gidan talabijin na Bakandamiya ya ga lokacin da ake gudanar da wani aiki na ƙoƙarin tono wasu yara da ake sa ran buraguzai sun rutsa da su, yayin da aka rufe su cikin ɗaki kuma aka kunna ma ɗakin wuta, duk da yake dai ya zuwa yanzu kwanaki 2 bayan kai wannan hari. A wannan gida da ake gani, kusan ɗaukacin mutanen gidan su 15 ne aka kawar da su daga duniya baki ɗaya, inda suka riga mu gidan gaskiya.
Mun kai kukan, mun kai kukan, ba su yi mana ba. Hakiminmu mun kai kukan, bai mana ba. Yanzu wannan tahowar da aka yi, wani yaro ɗana ya kira waya tun daga dare yake kiran sai yake cewa mutanen nan sun zo Bindigau, a kawo mana ɗauki, ba su fita ba, ruwa ya hana su fita. Har mutanen har asuba ta yi, ya sake buga waya, ya buga waya, duk wani jami'an tsaro da ke wanda ya san zai buga waya ya buga mai waya, ya yi komi su zo a taimaka mana, ba su zo ba. Ya ce mutanen suna nan za su shigo mana, asuba ta yi, ku kawo mana ɗauki, ba su zo ba. Har mutanen nan suka shigo mana, ya sa yaron nan Allah ya ba shi mafita ya fita.
Ya sake bugawa ya ce ga sunan sun shigo suna kisan mutanenmu, ga sunan sun rufe masallaci suna kisan mutanenmu. Ba wanda muka gani, jami'in tsaro guda ɗaya ba mu gan shi ba.
Jimilla dai ta nuna cewar gidaje 15 ne aka kunna ma wuta, mutane 10 suka mutu yayin da aka rufe su cikin ɗakin aka banka ma ɗakunan wuta, yayin da sama da mutum 100 aka yi awon gaba da su, waɗanda suka haɗa da mata da ƙananan yara da tsofaffi da kuma mata masu juna biyu. Mutanen garin sun kuma roƙi gwamnati, musamman ma gwamnatin jihar Katsina da gwamnatin tarayya, da ta kuɓuto su daga hannun 'yan ta'adda da suke ci gaba da cin zarafinsu, kuma ta kuɓuto musu da mutanen da 'yan ta'addan suka ɗauka suka shiga cikin daji da su. Sun kuma jaddada cewar ba su da wani kwabon da za su iya biyan kuɗin fansa ko da kuwa 'yan ta'addan dajin sun nemi yin hakan. Ƙarshen rahoton kenan.